أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na fararen darare na wannan makon tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Wannan barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin program ɗin kamar yadda dai muka saba, za ga ba a kammala ba lokaci mana halinsa. To, idan masu kallon ba su manta ba, a makon da ya gabata kusan abin da ya shafi jinin haila ko kuma al'ada, wanda dama kansa muke magana, muna magana ne akan abubuwa wanda suke wajabta wanka guda shida. Mun gama na farko, ma'ana abin da ya shafi janaba, mun shiga na biyu shine jinin haila ko kuma al'ada. To kuma cikin ikon Allah kusan makon da ya gabata kusan an zo ƙarshen sa. To amma dai akwai 'yan tambayoyi wanda za mu so shi babban bakonmu ya ɗan mana ƙarin bayani a kansu. Shin gafata malam, ko za a iya akwai yiwuwar a yi mana ƙarin bayani dangane da ita mai haila ta yaya za ta rama sallarta, masalan sallar da ta gabata ya ramuwar sallar zai kasance?
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وأنيس نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad.
‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan bayani na dangane da ainihin yadda mai al'ada, wato mai jinin haila, idan ya ƙare ko kuma yayin da jini ya zo mata ko kuma yayin da ya ɗauke mata, yaya za ta rama sallah. Mun yi bayaninsa a wancan mako da ya gabata, amma sakamakon wasu tambayoyi da suke nuna dai kamar akwai buƙatar a ƙara yin haske dangane da ainihin shi wannan ɗin.
Na'am.
To abin da daman kamar da muka yi magana, abin shine duk lokacin da mace, kamar da muka faɗa da farko, me isa, wane dalili ne ya sa ake buƙatar cewa a kula da zuwan jinin haila kuma a kula da ɗaukewarsa? Saboda mun yi bayani sakamakon hukunce-hukuncen ibada sun ɗoru a kan tsarki ne.
Haka.
Shi kuma wannan jinin haila ɗin idan ya zo, to kaga a lokacin nan tsarki da za a iya yin ibada da shi kaga babu kenan.
Babu shi. Haka.
To don haka ne ya zamanto cewa dole ne sai an kula da yaushe ne ya zo kuma yaushe ne ya ɗauke.
Eh. Haka.
Domin a hannu guda akwai hukunci, Na cewa mace yayin da take al'ada to ba za ta rama sallah ba, wannan sallar da ta same ta.
Na'am. Eh.
To amma ba hakan nan kai tsaye ba, dole sai an lura yayin da jinin nan ya zo mata a wane hali take ciki, a wane yanayi ne.
Eh. Haka.
Misali yanzu matar da jini ya zo mata bayan daga ainihin bayan ketowa alfijir,
Eh. Na'am.
ko mu ce bayan ketowar rana kafin lokacin sallar azahar, kaga wannan kada'an bai zo mata a lokacin sallah ba, don haka lokacin sallah ya same ta menene?
Eh. Eh.
Ba ta da tsarki.
Tana cikin Haka ne.
Kaga kenan kwata-kwata babu zancen sallah a wannan. To amma da kamar yadda muka nuna, idan lokacin sallah ya yi, da lokacin sallan nan ya yi, ana buƙatar, mun faɗi har hadisai a zaman da ya gabata na muhimmancin cewa lokacin sallah ɗin nan a ringa damuwa da shi.
Ba ramuwar sallah. Eh. Haka.
Wato idan lokacin sallah ya yi, ana buƙatar lallai wannan lokacin, farkon lokacin sallah, sai a yi me? Sai a tashi a je a yi sallah.
Yi ƙoƙari ayi sallah. Haka.
Saboda menene? Idan ka kalla mutum tana iya yi wa ta Allah ta yi halinsa, Allah ya karɓi ransa.
Haka.
To Allah lokacin ainihin barin duniyarsa ya zo, gashi lokacin sallah ya yi, ya kamata a ce ya yi sallah ɗin a farkon lokaci, bai yi ba, kaga sai tafi bai yi sallah a kan lokacinta ba, ko ba haka ba ne?
Subhanallah. Ana bin sa sallah. Haka.
Sannan ita kuma misali ko mai al'ada ce, ga lokacin sallah ya yi, ya kamata a ce ta tashi ta yi sallah, wanda da ta tashi ta yi sallah ɗin har tana da lokacin zai iya yiwuwa ta kammala sallarta.
Haka.
Don haka jinin sanda zai zo mata zai zo ne bayan ta riga ta yi sallah.
Shikenan ba wata ramuwa a kanta.
Kaga kenan wannan an gama da wannan, sai kuma na gaba.
Haka ne.
To shine maganan da muke cewa idan har ya zamana ta yi sakaci da sallah ɗin, don haka ba ta yi ba, ya kamata ba wata matsala.
Eh.
Lokacin zawali ya yi, misali lokacin sallah azhar, sai ya zamanto cewa ba ta yi sallan nan ba, hakan nan tana ta tafi tafi tafi, misali ba ta yi sallan nan ba, sai ya zamanto cewa sai dab da faɗuwar rana sai jinin ya zo mata.
Eh. Eh.
To a nan dole sai an kalli wannan lokaci din. Wannan jinin da ya zo mata sai a kalla, mu bambanta tana halin tafiya ne, kamar yadda muka bambance a wancan mako din.
Eh. Haka. Haka ne.
Muka ce halin tafiya ba ana nufin a'a mutum yana ta tattaka kafarsa yana tafiya ba. A'a, mutum ya tashi daga wani gari zuwa wani gari wanda masafa ainihin ratar da ke tsakanin, nisan da ke tsakanin waɗannan garuruwa guda biyu ya kai nisan da a shari'a aka ce to in mutum zai yi wannan tafiya ɗin zai yi sallah ƙasru, sannan kuma zai ajiye azumi.
Zuwa wannan. Haka ne. Haka. Haka ne.
To sai muka ce wannan ake nufi da yana halin tafiya ko kuma sunansa matafi.
Eh.
Ko da Hausa ma an ce matafi, ai ba ana nufin wanda yake ya tashi daga wancan gidan zai tafi can ko zai je wani guri ba tare da zai fita daga wani gari zuwa wani gari ba.
Haka. Tattakawa. Haka ne. Haka ne. Haka.
To matafiyi kenan.
Eh.
To sai ya zamanto cewa dole ne a yi la'akari da wannan abubuwa guda biyu.
Na'am.
Idan mutum yana halin tafiya ne, mace tana halin tafiya, wato tafiyan nan ya zama matafiya kenan, wanda za ta yi sallar ƙasuru kuma za ta sha azumi a wannan tafiya ɗin.
Eh. Haka. Eh.
To zai zamanto cewa idan lokacin da jini ya zo dab da faɗuwar rana misali, idan za ta iya yin sallah raka'a biyu ne jini ya zo mata misali, da jinin nan ya zo sai ta kalla ta gani, ta a ce yanzu za ta tashi ta yi sallah, ta yi alwala, ta yi sallah, ta yi komai, ai za ta iya yin raka'a biyu.
Rana. Eh.
To a sannan ya nuna jini ya zo mata a lokacin sallar la'asar. Kaga babu sallah a zahar kenan. Don haka za ta rama azahar, ba za ta rama la'asar ba.
Eh. Za ta rama la'asar, ba za ta rama azahar ba ke.
A'a, ai jinin ya zo mata ne a lokacin sallar la'asar.
To.
Don haka yanzu la'asar babu ita a lokacin ta jini ya zo.
Oho, saboda raka'a biyu kawai za ta iya yi, ita kuma raka'a huɗu ce.
Na'am, ita kuma azahar lokacinta har ya fita ba ta yi ba, don haka tana kanta.
Ba ta yi ba. Eh.
Na'am.
Ko
Lallai akwai buƙatar ya zamana an san lokutan sallah kenan. Shine yanda abin zai warware.
yauwa, don haka kuma akwai abu ne da ba mu zo kansa ba.
Eh.
Wannan ya sa tana iya yiwuwa ya zamanto cewa fahimta ɗin ya zamanto lokacin sallah a makarantar Ahlul Bait, ko in ce wannan lokacin sallah ɗin kusan babu saɓani a tsakanin al'ummar musulmi.
Eh. Mm. Mm.
Lokacin sallah ta azahar yana yi ne yayin da rana ta yi zawali.
Haka.
Kuma wancan makon mun yi nuni, muka faɗi me ake nufi da zawali, muka kwatanta da inuwa.
Eh. Eh, aka kwatanta da inuwa. Haka ne.
Yawwa, to ka san mutanenmu da yawa an ɗauka cewa kawai ƙarfe 2 shine lokacin sallah azahar. Kawai mutum zai zauna sai ƙarfe 2, in ƙarfe 2 ta yi ne zai sallah. Har idan ma ya ga ana sallah ba ƙarfe 2 ba sai ya rigima ce a mutane sun zo da wani abu daban.
Subhanallah.
Alhalin shi zawali, kaga zawali yana yi ne kuma yakan sassaɓa lokacin sanyi ne da lokacin zafi, musamman a wasu guraren za ka ga cewa suna da bambanci mai yawa tsakanin lokacin sanyi da lokacin zafi.
Eh. Haka. Mm. Da lokacin zafi.
Za ka ga watakila wani lokacin zafi sai ka ga wuni ya kusan, in ka kasa wuni da dare ka kasa uku, sai ka samu a lokacin zafi wuni ya ɗauka so biyu.
Haka.
Misali awa 24 ɗin nan in ka kasa uku sai ka ga wuni ya ɗauka so biyu, ya ɗau wajen awa goma sha nawa kenan,
Eh. Mm. Eh.
wajen 14, har yakan kai 16, 17 a wasu guraren kenan.
Haka. 16. Haka. Eh.
To amma mu dai kusan idan lokacin sanyi ya zo sai daren ya koma shine wajen awa 17 ko 18.
Idan lokacin sanyi ya zo kuma sai ya zama wunin kuma ɗan kaɗan.
Wani ɗin kuma sai ka ga ɗan kaɗan daga ka ɗan fita koya kaɗan sai ka ga har magariba ta yi.
Lallai haka ne.
To ala ayyi halin lokacin sallah ta azahar yayin da zawali yayi.
Eh.
To don haka sai a lura ba ƙarfe 2 za a kalla ba.
Mm.
To abin da ba mu faɗa ba shine kamar yadda muka faɗa za mu zo kansa a lokacin sallah.
Haka.
Shine cewa lokacin sallar azahar da la'asar a bisa fiƙihun nan na makarantar Ahlul Baiti shine cewa yayin da zawali yayi to lokacin sallar azahar ya shiga.
Mm. Na'am. Haka.
Lokacin wannan lokacin da zawali yayi, gwargwadon ka mutum ya je ya alwala, ya samu ruwa ya yi alwala, ya zo ya sallah azahar, to wannan lokacin ke shi ya keɓanta da azahar kawai.
Eh. Na'am. Mm.
Amma da zarar an idar da azahar ɗin, to kuma la'asar ta shiga, za a iya yin sallar la'asar a wannan lokaci ɗin a makarantar Ahlul Baiti.
A wannan lokacin. A mazhabar Ahlul Bait. Mm.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Wato abin da ake ce masa haɗa sallah tsakanin azahar da la'asar.
Eh.
Sannan daga yin sallah azahar ɗin nan, da azahar da la'asar za su tafi duk lokacinsu ne.
Eh.
Akwai abin da ake cewa alwaqtul khas bil zuhur da kuma alwaqtul khas bil asr da kuma akwai alwaqtul mushtarak.
Mm. Eh. Mm. To.
Akwai lokacin da yake ɓanta da azahar, shine wanda muka faɗa, ana yin rana tana yin zawali, me za a yi?
Eh. To azahar. Azahar.
Gwargwadon mutum ya je ya alwala, ya samu ruwa ya alwala, ya yi wannan sallah ɗin yadda dai aka saba, ai ba wani awanni zai ɗauka ba.
Mm. Haka.
Misali ana zawali yana yi, ana kiran sallah. In zawali ya yi, da zawalin nan ya yi, mutum zai je ya ɗau ruwa ne ya alwala misali.
Mm.
Ko kuma ma idan misali idan mutum ne mai damuwa da al'amuran addini, zaka ga wani shi yake jiran ma zawalin ya yi, ya riga ya yi alwalarsa tun farko ba, ya ma shiga masallaci, jira ma yake lokacin kiran lokacin sallah ya yi a yi sallah din.
Haka. Haka. Sallah yayi, yayi sallah.
To misali mu kaddara wannan, kaga wani ci gaba ne nasa da ainihin damuwa da addini.
Haka. Da abin da ya shafi addini.
Amma misali shine cewa lokacin da ya zama maka wajibi kai alwalan nan kai sallah shine lokacin da lokacin sallah yayi.
Zawali yayi.
To idan zawali yayi, gwargwadon mutum ya je ya ɗau abu ya ɗebi ruwa ya alwala, to wannan gwargwadon da gwargwadon ya zo ya yi sallar ɗin, wannan lokacin shine alwaqtul khas bil-zuhr.
Haka. Mm. Haka. Lizuhur.
Wannan lokacin lokaci ne da yake ɓanta da menene?
Mm. Da sallah azahar.
Da sallar azahar.
Mm.
To ana yi idan aka yi sallar azahar za su haɗu, an shiga alwaktul mushtarak kenan.
To.
Wannan lokacin da suke tarayya da azahar da la'asar za su haɗu akan wannan lokacin, si ta tafiya, si ta tafiya, har sai ya kai lokacin da mutum zai je ya ɗebi ruwa ya alwala ba zai iya yin sallah fiye da raka'a huɗu ba idan ba matafiyi ba ne.
To. Mm. Eh. Sai rana ta. Haka ne.
Raka'a huɗu kawai zai iya yi. To wannan lokacin na ƙarshe ɗin nan ya zama zai iya yawa daga ya tafi ya ɗebi ruwa ya alwala, to raka'a huɗu kawai zai iya yi sai rana ta faɗi.
Mm. Ma'ana raka'a huɗu ne kawai zai sai rana ta faɗi. Mm.
Wannan lokacin ya zama alwaqtul khas bil al'asr.
Al'asr. Mhm.
Ka gani wannan lokacin na la'asar ne kenan. To shine abin da muke faɗa yanzu idan aka yi sallah azhar kaga lokacin nan ya tafi tare da la'asar kenan, ko ba haka ba?
Haka ne. Eh. La'asar. Haka ne.
Misali idan bai zawali yayi sai ba a yi azahar ɗin ba, to za su haɗu su yi ta tafiya azahar da la'asar a cikin lokacinsu mushtarak wanda suka yi tarayya a kai har sai an kai dab da faɗuwar rana.
Mm. Haka. Suna kanta. Eh.
Wannan lokacin dab da faɗuwar rana ɗin nan ya zama menene?
Mm.
Kawai in an yi alwala la'asar kawai raka'a huɗu kawai za a iya yi.
Na la'asar. Eh.
To ya zama kenan yanzu lokacin azahar ya fita.
Eh. To.
To kaga in jini ya zo a wannan lokacin azahar ana bin ta kenan, za ta rama azahar, saboda lokacin azahar ya zo har ya fita ba ta yi sallah azahar ba, yanzu sai la'asar kenan.
Haka ne. Haka ne. Bata yi azahar ba. Mhm. To kuma idan ya zo a lokacin la'asar kuma
Tunda ya zo a lokacin la'asar, ita shi kuma jini idan ya zo a lokacin sallah to ba za a rama sallah ba.
na'am.
Don haka yanzu jini ya zo a lokacin sallar la'asar, don haka ba za a rama sallar la'asar ba.
To. Ba misali da ace ana yin zawali, rana tana karkata ɗin nan lokacin da sallah azahar ya shiga, wanda yake ya keɓanta da azahar, ya keɓanta da azahar.
Na mushtarak din, na'am, na azhar, na a wannan lokacin to ba za a rama ba.
To da jini zai zo a wannan lokacin ba azahar.
Haka nan in ya zo a lokaci mushtarak shi ma ba za a rama ba.
Mhm. Haka. To tsakanin azahar da la'asar shi ma babu ramuwa.
Na shi ma ba za a rama su ba gaba ɗaya kenan.
Aha. Na'am. Ma'ana dai idan
Idan jinin ya zo a lokaci mushtarak ko ya zo a lokacin azahar khas, lokaci da yake ya keɓanta da azahar, kaga ba azahar ɗin ba la'asar kenan, ko ba haka ba?
eh. Eh. Haka ne. Basu hau kanta.
Yawa idan ana halin ba halin tafiya ba kenan, ana gida kenan, ba mutum ita matar ba tana cikin halin tafiya ba ne.
Mm. Haka ne.
Idan kuma tana cikin halin tafiya ne, idan ta auna ta ga da yanzu ta alwalar ke sallah bai huce mai ba ne, raka'a biyu rak za ta iya yi.
Eh. Mm.
Tunda a halin tafiya ana yin sallah raka'a biyu ne idan raka'a huɗu ce asalinta.
Haka. Haka ne. Eh.
Salloli masu raka'a huɗu ana rage su su zama rabi, sai a yi ƙasuru, sai a yi maimakon raka'a huɗu sai a yi raka'a biyu.
Mai haka. Eh.
Don haka azahar da la'asar da isha ana musu menene?
Haka ne. Mm. So ƙasar.
Ana musu ƙasuru ne, banda magariba banda asuba.
To haka ne.
To don haka wannan yana mahallinsa.
Ma'ana ƙa'idar dai ta rama sallah shine lokacin ta ya shiga ya fita ba a yi ba.
Na lokacin da jini ya zo, idan lokacin nan ya zo a lokacin da jini ya zo a lokacin da ya keɓanta da azahar, to ya zo a lokacin azahar kenan.
Eh.
Don haka ba azahar ba la'asar, har ba za a yi sallah ba.
Haka ne. Ma'ana shi ƙa'idar rama sallah ya zamana ba a yi ba har lokacin ta ya fita.
Na yawwa shine ta yaya ne ba a yi ba har lokaci ya fita, kamar yadda muka yi lissafi ɗin nan muka nuna.
Haka ne. To sai an rama.
Yawwa na wannan kenan idan ana halin tafiya gwargwadon raka'a biyu, in kuma ba a halin tafiya gwargwadon raka'a huɗu, za a rama la'asar kawai.
Ramuwa ta hau kai kenan. Na'am. Haka ne. Eh.
Sannan idan ba a halin haka nan dangane da magariba ma, misalin nan da muka yi haka za mu ɗabbaka shi a magariba.
Mm. Haka.
Mu ɗauka yanzu zawali ya yi, afwan, ainihin gurub, al-ghurub shar'i.
Eh.
Muna da al-ghurub at-takwini, muna da al-ghurub ash-shar'i.
Faɗuwar rana. Mm. To.
Muna da faɗuwar rana na takwini, za mu ga cewa rana ɗin nan ta yi yamma tana can ƙasa, sai mu ringa ga sai ja za mu ringa gani.
Eh.
To yawanci 'yan uwanmu Ahlus sunna za ka ga cewa ana yin sallah ne a al-ghurub at-takwini.
Mm.
Za ka kana kallon rana da hasken rana, amma za ka ga ana sallar magariba.
Hasken rana ko jaji-jajinta. Ƙwayar ce kawai ba a gani.
Yawwa, amma a makarantar Ahlul Baiti sai wannan ba yawwa al-ghurub shar'i yayi, wanda idan mun zo karatunsa insha Allah ta'ala nan ba da dadewa ba, to za mu yi bayanin menene al-ghurub takwini, Da al-ghurubu shar'i.
Gurubi shar'i. Eh.
To al-ghurubu shar'i ɗin nan, wato faɗuwar rana na shari'a, shine cewa shi ma idan mace jini zai ta lura, ko ba haka ba, idan ya rage kafin ketowa alfijir, za ta iya yin sallah raka'a huɗu, ba ta yi alwala ce sallah raka'a huɗu.
Mhm. Eh. Mm. Eh. Mm. Mm.
To ya nuna kenan sallar isha tana kanta banda magariba, a'a, afwan, magariba tana kanta, domin yanzu jini ya zo a lokacin sallar isha kenan.
Mm. Haka ne. Wanda kuma jini ya zo a lokacin ba za ta yi shi.
Yawwa, idan kuma kafin wannan lokacin za ta iya yin sallah raka'a biyar ne, to ya nuna za a iya yin sallar isha raka'a huɗu, sannan za a iya yin raka'a ɗaya ta magariba.
Eh.
To wannan sai an rama magariba da isha.
To.
Haka nan ɓangaren azahar ita ma da la'asar, idan lokacin dab da za a yi rana za ta faɗi gurub zai yi, sai zamanto cewa sallah raka'a huɗu kawai za ta iya yi, mun ce la'asar ta faɗi, azahar za a rama.
Eh. Mm. Eh. Eh.
In kuma ya zama za a iya yin sallah raka'a nawa? Biyar.
Biyar. Mm.
To ya nuna za a iya yin la'asar, sannan menene a yi kuma za a iya yin la'asar, sannan kuma akwai azahar raka'a ɗaya.
A yi za a yi azahar kuma a yi la'asar.
Ko kuma ce za a iya yin sallar azahar raka'a huɗu, sannan kuma a samu raka'a ɗaya a ta la'asar.
Mm. Ta la'asar. Haka.
To a nan lokacin ya zo mata kenan lokacin sallar azahar da la'asar. Don haka gwargwadon raka'a ɗaya ɗin nan ya zama lokaci ne kenan mushtarak.
Mhm. To.
Kaga kenan babu azahar, babu la'asar, ba za ta rama ba.
Ba za ta rama ba. To.
Wannan shine ya kama.
Ma'ana ƙa'idar dai kawai zamana lokacin sallah ya shiga ya fita ba a yi ba, har jini ya zo, to shine za a rama.
Na yawwa, to shine za a rama.
Amma da zai zo a lokacin da lokacin sallah ya shiga bai fita ba, zai zama na babu ramuwa.
Na to ba za a rama ba.
To.
Sannan kuma idan halin tafiya ne, shi kuma mun ce raka'a biyu in ita kaɗai za a iya samu, ya nuna jini ya zo a lokacin la'asar, kaga ba za a rama la'asar ba, za a rama azahar.
Mm. Mm. Haka ne idan ba a yi ba.
Hakanan shi ma ɓangaren magariba da isha.
Haka ne.
Na'am. Amma idan za a iya raka'a uku,
Eh.
in za a iya raka'a uku a halin tafiya, to kaga ya nuna jini ya zo a lokacin azahar da la'asar, don haka ba za a rama su ba gaba ɗaya.
A halin tafiya kenan. Eh. Da la'asar.
To haka nan ɗaukewar jinin kuma idan muka tafi, wannan zuwan jini kenan muke magana, zuwan jinin.
To haka. Eh. Haka ne. Eh.
Ɗaukewar jinin ma haka za a yi la'akari da shi.
Mhm.
Sai dai akasi shine yanzu jini ya zo a lokacin la'asar ne, muka ce kafin rana ta faɗi ba za a iya yin alwala a yi sallah ba sai raka'a nawa? Sai raka'a huɗu tal.
Haka. Haka.
To raka'a huɗun nan kawai da za a yi ya nuna kenan ana bin ta azahar amma ban da la'asar, saboda jini ya zo a lokacin la'asar.
A lokacin la'asar. Mm. A lokacin sallah.
la'asar. Haka nan ma isha.
To.
Amma wajen ɗaukewa shi kuma akasin na farko ne, akasin zuwa ne.
Mhm. Eh.
Idan jini ya ɗauke yanzu sai aka ga za a iya yin sallah raka'a huɗu, to ya nuna kenan lokacin azahar akwai jini, don haka ba azahar.
Eh. Bayan an yi wanka da sauransu.
Yanzu jini ya ɗauke kenan a lokacin sallar la'asar, don haka lokacin sallar la'asar ɗin nan ana cikin tsarki.
Mm. Haka ne.
Kamar yaya yana idan jinin ya ɗauke sai za ta iya zuwa ta yi wanka a wannan lokacin, ta yi wanka, ta yi alwala, ta zo ta yi sallah, ta yi raka'a huɗu.
Eh. Da a cikin lokaci. Eh.
To kaga ya nuna wannan jini ya zo a lokacin yaushe?
A lokacin la'asar.
A lokacin la'asar.
Ya ɗauke a lokacin la'asar.
Afwan, jini ya ɗauke a lokacin la'asar, don haka menene za a yi la'asar ɗin, in ma ba a yi ba sai an rama.
Dan haka sai a rama. Mhm. Haka ne.
Haka ma ita isha.
To shi batun kamar da ake cewa a yi wanka, za a iya yin wanka a yi alwala. To misali idan akwai ruwan kenan kama a wajen wankan dama kawai za a yi ko kuwa har za a auna da cewa a fita a nemo ruwa ko a siyo ruwa ko wani abu makamancin haka. Duk zai shiga cikin.
Daman shine ai a samu ruwa a yi wanka gwargwadon yanayin mutum.
Haka.
Yanzu mutumin da yake da famfo da shaya a cikin ɗakin ban ɗaki, kawai sai dai ya shiga ya buɗe. Kaga lokacin samun ruwansa ya bambanta da na wanda watakila sai ya je ya ɗau guga ya sa a rijiya. Kowanne gwargwadon yanayin da ya samu kansa haka ake nufi da samun ruwa.
Haka zai yi lissafi. To.
Idan misali sai an ɗau abu ma watakila sai an fita an je an tsaya ana jiran mai sai da ruwa.
Wannan me a ga mutum an ƙwalla mai kira ce ruwan ya ƙare babu ruwa. Wannan ya ce a to a bari zai je ya ɗebo misali ya kawo. Gwargwadon yadda mutum dai ya samu kansa.
Haka.
Musamman dai a Najeriya, kaga ai muna cikin wannan yanayi ɗin ko?
Subhanallah. Haka ne.
Musamman arewacin Najeriya ana cikin wannan yanayi ɗin na sai an nemi ruwa ɗin.
Haka ne. Haka ne.
Ana son a yi amfani da ruwa ɗin ma sai an nemi mai tura kurar ruwa, an sai ruwan daga wajensa. Tana yi wa sanda ake da buƙatar a samu ruwan menene, sannan baya ba za a samu ruwan ba.
Haka ne.
To a wannan lokaci ɗin sai a duba a ga in ruwan ba zai samu ba sai a menene, akwai taimama, domin kada a yi sallah ba a cikin lokacinta ba.
Haka ne. Sai haka ne. Kada lokacin ya fita kuma ba abun nan.
Yauwa, kada lokacin ya fita.
Ma'ana dai aka ga akwai wahala wajen samun ruwa ɗin lokacin sallar zai fita.
Yauwa, har zai kuma lokacin ya fita ba ya ba, to kuma sai a zo a yi taimama maimakon wato ainihin shi wanka ɗin.
Haka ne.
To kusan dai a taƙaice wannan shine idan da muka yi a kan sallah azahar da la'asar, haka za mu yi a kan magariba da isha wajen dawowar jinin, haka kuma za mu yi a kan sallah asuba.
Haka ne. Eh. Da isha idan. Eh. Haka amma dai cikakken bayani dai sai dai a bi mu zuwa lokacin bayanin lokutan sallah.
Yauwa, wannan bayani akan lokutan sallah kuma idan Allah ya nuna mana, idan mun ƙaraso kan wannan shi kuma insha Allahu ta'ala, shi ma daidai gwargwadon abin da Allah ta'ala ya hore mana alfarma annabi sallallahu alaihi wa sallam, shi ma za mu samu mu ainihin faɗi abin da ya samu.
Shine abin zai fito. Eh. Haka ne. Haka ne. To amma dai muna kira ga masu kallon mu lallai ya kamata dai a bincika ne a yi karatu saboda haƙƙoƙin Ubangiji da suke kanmu.
Na'am.
Kada a taƙaita da abin da ake bayani a nan ɗin. Nan dai ana haskawa ne. To amma dai ya kamata a koma ga risala amaliya ko kuma masana abu. To gafata malam shi ana batun wanka wanka. To shi kaman wankan wai ya ake yin sa ne misali abin da ya shafi wankan haila.
Na'am. Shi wankan haila ɗin kamar yadda muka sani mun faɗi yadda ake wankan janaba.
Na'am. A baya.
To kusan mafi yawanci duk irin wannan wanka na shari'a in ka ji an ce ai wanka, to ana nufin irin wannan wankan na janaba.
Na'am. Shi ne dai guda ɗaya dai.
Shi ne dai illa iyaka suna ne, niyyar ce ta bambanta.
Aha.
Wannan zai wankan janaba ne, wannan zai abu dalilin da yasa za a yi wannan wankan.
Eh.
Ai shi isa muka ce wanka ga yadda ake yin sa, amma abubuwan da suke sawa a yi wankan su ne waɗannan muke bayanin su.
To su ne guda shida da aka yi bayani.
Wankan ƙwaya ɗaya ne, wankan ƙwaya ɗaya ne, amma abubuwan da suke sabbaba a yi wankan, kamar abin da Bahaushe yake cewa mutuwa guda ɗaya ce, amma sababin ta kasiran ne ko?
Haka. Eh. Eh. Haka ne daban daban ne ke kawo.
Yawwa, to haka ne, shi wankan guda ɗaya ne, amma sababinsa ne ya bambanta.
Eh. Na'am. Da haka sai niyya ta bambanta.
Don haka idan janaba ce ta kama mutum, to dai wannan wankan zai niyya ce da ta bambanta.
Haka ne.
Idan haila ce, shi ne dai wannan wanka ɗin.
Wanda aka yi bayani.
Duk waɗannan wankoki da muke faɗa banda wankan mamaci da za mu zo mu bayani a kansa, shi kuma ya yake ya ake yinsa.
Eh. Haka ne.
To amma dai duk sauran abin wankan da muke faɗa, wankan ƙwaya ɗaya ne, amma sababinsa ne ya bambanta.
Eh. Eh. Yake da yawa. Haka.
Amma wala Allah saboda waɗanda watakila ba su bi mu ba wancan lokaci ɗin, ko ba su kasance ko suna cikin wani yanayi daban, ba su samu damar bibiyar shirin ba a wancan lokacin, to a gurguje za mu ɗan yi ƙara yin ishara, ba wai za mu ɗau lokaci kamar yadda muka yi wancan ba.
Na'am. Na'am. Haka. Eh. Na'am.
Mun faɗi muka ce idan an zo yin wanka, yadda muka faɗa shi ne in an zo yin wanka za a ɗauki jiki a matsayin an kasa shi uku.
Eh. Haka ne. Bayan an yi niyya kenan.
Yauwa, muka faɗi kuma ita niyya ɗin nan ba mutum zuwa yake ce na yi niyyar wanka kaza kaza, a'a. A ran mutum da ya riga ya sani cewa in mutum ya yi, idan mace ta sa jinin haila ya zo mata yayin da ya ɗauke, wajibi ne akan ta ai ta yi wanka kafin ta aikata ayyukan ibada.
Haka.
To wannan sanin na rai ɗin nan da aka sani a cikin ta sani a ranta haka ne, kuma yanzu da ta taho za ta yi wankan nan da wannan ilimin ta taso cewa ba wannan wankan na hailan nan ne, ko ba haka ba ne?
Eh. Haka ne. Haka.
Shi ne abin da ake nufi, ba sai an zo da baki ana cewa na yi niyyar nawaitu kaza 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 kaza.
Haka ne. Misali da za a tambaye ta me za ta yi ko wankan me za ta yi, za ta ce zan yi kaza ne.
Ah, barakallah. Yauwa, da za a ce to wannan wankan na menene makaddara, ce ai wanka ne nake na menene saboda haila ta ɗauke.
Kuma ba za a yi ayyukan ibada ba sai an yi wannan wanka ɗin, ko ba haka ba?
Shikenan, shikenan niyya ta tabbata.
Wankan nan ibada ne. Dan me kike wannan wankan? Dan neman kusanci ne da Allah Tabaraka wa ta'ala.
Haka.
Duk wannan abubuwan ba wai muna cewa a zo a tambaye ta ta faɗi kaza ta ce a'a, muna kaddara da za a tambaye ta abin a ce a tambaye ta, to da ta faɗi wannan abin.
Ko ta, eh, me take yi? Haka ne.
Shi ne ake nufi niyya ta tabbata.
Niyya ta tabbata ke. Mhm.
To don haka idan aka zo za a kasa jiki kashi uku.
Haka.
Kashi na farko shine kai, wuya yana cikinsa.
Kai da wuya dai a taƙaice.
Kai da wuya shine kashi na farko, ma'ana a wanke kai tare da wuya.
Haka. Haka ne.
Wannan wanke kai tare da wuya, in mutum ya ga dama zai iya zuba ruwa ta nan wuya ya ta tafiya har zuwa kan sama, ko ta nan zai fara ya hagu ko ya dama, babu bambanci.
Eh. Kawai dai a wanke kai.
Almuhimmu a wanke kai tare da wuya,
Kuma sau ɗaya.
a cuccuɗa shi. Almuhimmu gama jiki da ruwan,
Haka ne. Ko gama kai da wuya da ruwa.
gama shi, shi gurin da za a wanke ya zama na ruwa ya kai ko ina, shine mai muhimmanci.
Haka. Haka ne. Kuma sau ɗaya kuma yanda 'yan uwa Ahlus Sunnah.
Shine mun yi wancan lokacin, mun yi wannan lokacin, wancan lokacin mun yi bayani, muka ce a ajiye magana ɗaya biyu kaza kaza, mu ƙarfafa akan magana a wanke gurin da aka ce a wanke ruwa ya kai ko ina, ta'mimul jasadi bil ma, shine abin da yake wajibi.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Haka.
Ko sau nawa za ka zuba ruwa idan bai game gurin ba, kaga wanka bai samu ba, ko ba haka ba?
Haka ne. Haka ne.
In ka zuba sau ɗaya ruwa ya game wajen, masha Allah, wanka ya samu.
Mhm.
To kashin farko kenan.
Sannan ya zamana ruwan ya gangara ko ba kamar shafa mai ba.
Yauwa
Ba a shafa ruwan ba haka. A watsa ruwan ya zamana yana gangara.
na yauwa wannan ma akwai wasu maganganu da yake akwai abubuwan da yake bahasoshi ne wanda ba irin wannan muhalli ya kamata a tafi da su ba, musamman kuma da yawa daga cikin mutanenmu hukuncin kamar karatun muna son mu yi shi marhala marhala ne.
Mm. Haka ne. Eh. Na'am.
Kamar yanzu marhala ta farko muna yin sa ne a daidai wannan mustawa ɗin, wannan mataki ɗin.
Eh. Haka ne. Na'am. Haka ne.
Amma marhala ta gaba yayin da muka kai ƙarshe, idan za mu ƙara yi za mu yi faɗaɗa shi ya wuce yadda yake yanzu.
Eh. To na'am, haka ne.
Shi isa muke tsayawa akan yanzu dai a aikace mutum bisa larura ya karɓi makarantar Ahlul Baiti, to ya zai iya sauke waɗannan nauyi na ibada da suke kansa?
Haka ne. Mm. Eh. Haka ne. Yayi kyau.
To shine wannan abin da muke magana.
Haka ne.
To don haka shine almuhimmu, abin da ya fi komai muhimmanci, mutum ya wanke gurin da aka ce ya wanke, ruwa ya isa ko'ina.
Mm. Mm. Shikenan ya wadatar.
Idan ya zamanto cewa da abin zuba ne, in aka tare jiki ruwan ya zuba a kai da kansa zai kai ko'ina, ya wadatar.
Shikenan. Ba sai an sa hannu ba.
Yau idan kuma ya zama da sai an sa an kai hannu, shi sa ana so a sa hannu ɗin a cuccuɗa ɗin don a sami yaƙinin ruwa ya kai ko'ina.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Ta ɓangaren kai kenan tare da wuya.
Haka ne. Misali da zai tsunduma kansa da wuya cikin ruwa.
Wannan ma mun yi maganar wanka kashi biyu, irtimasi da kuma wankan, mun yi bayaninsa a farkon karatun, mun yi bayani akan wanka irtimasi da wanka tartibi.
Shikenan ya wadata. Eh. Oho, shi kansa wankan ma ya rabu kashi biyu kenan. Eh. Na'am.
Na'am. Ala ayi hali yanzu bayanin da muke akan wanka ne tartibi.
Shine wanda ake raba jiki kashi uku.
Yawwa, a raba jiki uku. Don haka an wanke kai, wuya yana daga cikin kai, sai ina?
Haka. Sai ɓangaren to.
Sai ɓangaren dama. Idan aka zo ɓangaren dama shine mutum ya kalli haka tsagin jikinsa na dama, sai ya wanke shi, shi ma ruwa ya kai ko'ina.
Eh. Haka. Eh. Haka ne. A tun daga kafaɗa har zuwa tafin ƙafa.
Al'aura tana, na'am, na'am. Idan mutum ya zo daga kan kafaɗa ɗin nan, in ya zuwa kafaɗa ɗin nan tsagin jikinsa na ɓangaren dama, sai ya wanke al'aura tare da ɓangaren jiki na dama ɗin.
Eh. Eh. Dama. Eh.
Shi ma wajen wanke ɗin, in ya ga dama ya faro ta ƙafa, in ya ga dama ya fara ta hannu.
Mm. In ya ga dama.
Almuhimmu wannan ɓangaren ba zai wanke ɓangaren dama ba sai ya wanke ɓangaren kai tare da wuya.
A ji. Sannan.
Amma in ya zo wanke ɓangaren kai tare da wuya, duk ta inda ya fara a jikin kan tare da wuya.
Haka ne.
Hakanan ba zai wanke ɓangaren hagu ba sai ya wanke ɓangaren dama.
Eh.
Amma idan ya zo wanke ɓangaren dama ɗin nan, duk ta inda ya fara a jikin daman, shi kenan.
Na. Shikenan ba matsala.
In ya ga dama ya wanke daga ƙafa zuwa sama, ko daga ƙasa zuwa daga sama zuwa ƙasa, ko daga tsakiya zuwa ƙasa sannan ya dawo.
Haka.
Almuhimmu dai ko ina ya wanke shi.
Haka ne.
Ya zama ya cuɗa shi da ruwa.
Eh.
In yi haka, yawwa, sai kuma ya tafi ɓangaren hagu ya wanke.
Ya gama dai jikin da ruwa, ya gama wannan ɓangare da ruwa. Eh. Shikenan.
In aka yi haka an yi wanka.
An gama wanka.
Sai dai abin lura shine muka ƙara nuni da cewa wajen yin wankan, idan an zo wajen wanke wuya tare da kai ɗin nan, a ɗan yi ƙasa-ƙasa kaɗan, ya ɗan shafi wani ɓangare daga kafaɗa kafaɗa.
Mm. Eh.
Saboda me? In an zo wanke kafaɗa, ita ma sai a ɗan yi sama sama, a ɗan shiga wani ɓangare na wuya, don kada a bar wata iyaka wadda ruwan bai shiga ba.
Eh. Mhm. Haka ne.
Domin mutum ba inji ba ne shi da zai zo ya auna daidai cewa ya wanke nan daidai ya iyaka gurin nan.
Haka ne. Haka ne.
Dole shi ne sai an ɗan
Ma'ana ɗan shigar da wani ɓangare cikin wani ɓangare don a sami yaƙini.
na'am, abinda ake ce masa al-muqaddimatul ilmiya.
Mm.
Wato ita muqaddima ce, in kai haka ɗin sai ka gane cewa lallai fa ka wanke ko ina.
Mutum ya sami ilimin ya wanke wani.
Na'am, zai tabbatar ya wanke ɗin kenan. To wannan shine yanda ake yin wanka ɗin tartibi.
Haka ne. Wanka a taƙaice.
Mun faɗi shi kuma irtimasi, za a je a shiga cikin, misali idan mutum wani a kogi ne, wani tafki ne, dam ne da sauransu, ko ba haka ba, zai je ana son ya zama na lokaci guda jikinsa ya nutse a cikin ruwa.
Mm. Eh.
Ba muna nufin sai mutum ya ja da baya ya tafi a guje tsindim ya tsinduma a ruwa ba, ba haka ake nufi ba.
Haka ne. Haka ne.
Abin da muke nufi shine idan ya tafi yana shiga ruwan a hankali a hankali, ya shigar da jikinsa gaba ɗaya, to a karo a lokaci guda ya gama shigar da jikinsa gaba ɗaya, ya zama na inda za a kalle shi za a ga gaba ɗaya jikinsa yana cikin ruwa a lokaci guda.
Eh. Haka ne. Shi kenan wanka.
To wannan ya yi wanka irtimasi kenan, wankansa ya yi.
Mhm. Haka ne.
Wannan kenan a taƙaice.
Amma da sharaɗin ya zamana idan kogi ne ko abun nan ruwan dai ya zamana
Ruwan ba kalil, ba ɗan kaɗan ba ne wanda zai najasar da shi.
yauwa an yarda da
Duk da mun yi bayani kan cewa idan mutum ya zo zai wanka, to ya kawar da najasa daga jikinsa, sannan yauwa idan da wani guri da jini da sauransu, to a fara tsaftace wannan waje ɗin, sannan kuma sai yauwa a fara daga najasa ɗin sai a yi wanka ɗin.
ruwa ya zama tsaftatacce. Eh. Da farko. Kamar ita mai haila kenan ta fara wanke yanayin jini da sauransu. Mhm. Ma'ana ba cikin wankan za a yi ƙoƙarin a tsaftace najasa ba. A tsarkake jiki daga najasa sannan sai a fara wanka. Sannan kuma shi ma kansa ruwan ya zama da sharuɗansa. Mai tsarki mai tsarkakewa.
Na'am, shi ma duk mun yi bayaninsa ainihin tun farkon karatu ɗin.
Haka ne. Na'am.
Yauwa, da duk wannan sharuɗa da muka faɗa na ruwa dole sai an bi.
Eh, shi ma zai haƙƙaƙa kan shi ma wankan haila.
Yauwa, na'am.
Haka ne. To shi ma, na'am. Shi ma wankan haila idan an yi shi yana abun nan ɗin alwala, yana ɗauke alwala kamar yadda muka gani a janaba. Ma'ana aka yi wankan janaba ya ishi mutum ya je ya yi sallah. To haka ne shi ma wankan haila yake?
To, kamar yadda muka faɗa a ainihin ɓangaren wankan janaba, idan an yi shi, to matuƙar ba an yi bawali wani abin alhadathul asghar.
Eh.
Mun yi bayani muna da hadath kala biyu.
Eh.
Akwai alhadathul asghar, wato shine hadathin karya mukan ce da Hausa, abin da ya shafi bawali, ya shafi ainihin gayaɗi, abin da ya shafi hutu da muke faɗa, abin da ya shafi barci da sauransu.
Eh. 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 Haka. Eh.
Irin waɗannan abubuwan ana ce musu alhadathul asghar, wato kari ƙarami.
Mm.
Shi wannan yana wajabta alwala ne kawai.
Haka.
Ma'ana idan mutum ya yi wannan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan suka bujiro masa, me zai ba zai yi sallah ba sai ya yi alwala.
Eh. Haka ne.
To idan mutum ya zo ya yi wankan janaba, sai ya zama na cewa alhadathul akbar shine kuma abin da yake wajabta wanka, kamar janaba da muka faɗa, kamar shi wannan jini na haila ɗin, waɗannan wanka da muka faɗa guda 6 zuwa 7 da muka yi bayani.
Haka ne. Shi hadasul akbar fa. To. Eh. Mhm. Abubuwa dai da suke waje. Eh. Eh. Su ne hadasul akbar.
Na'am, shi ne alhadathul akbar, waɗanda su in za a aikata aikin ibada to sai an yi, ko da za a yi alwala to wanka sai an yi wanka.
Na'am. Eh. Haka ne.
To a nan muke faɗa idan mutum ya zo yana wanka, idan dalilin wankan janaba ce, yana cikin wankan bai yi hadasi ƙarami ba, bai kari ƙarami ba, ya gama wankan ma bai yi kari ƙarami ba, ko ba haka ba, to wannan wankan nasa zai je ya sallah da shi ba sai ya alwala ba, dangane da janaba kenan.
Eh. Eh. Wanda yake wajabta alwala. Haka. A haila kenan ko a janaba? Aha, a janaba.
Amma a haila ba haka ba ne.
To.
Duk da akwai bambanci na fatawa tsakanin wasu maraji ɗin zuwa wasu, amma dai a wannan fatawa ta Sayyid Qa'id da kuma har Imam Khomeini shine cewa wankan haila baya ɗauke alwala.
Eh. Haka. Na'am. Mm. Eh. To.
Idan mutum mace ta gama haila ta ɗauke mata, to idan ta yi wanka to dole sai ta yi alwala.
Eh. To sai
Tana iya fara yin alwalas sannan ta yi wankan, ko kuma ta fara yin wankan sannan ta yi alwala.
sannan ta duk ba bambanci.
Babu bambanci.
Kuma
Wannan yana daga cikin wata nukuda asasiya idan muka lura, saboda ainihin yawancin akwai mutanenmu da suke bin mazhaba ta Malikiya, shine cewa mutum idan ya taɓa al'aurarsa to alwalarsa ta karye.
eh. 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 Alwalarsa ta ɓaci.
Amma duk da yake akwai cewa ma ruwayoyi da dama a ainihin ita kanta makarantar 'yan uwan Ahlus Sunna wanda suke nuna cewa ba matsala ba ne idan mutum ya taɓa al'aurarsa, cewa ai tsoka ce daga jikinka, don haka ba taɓa al'aura baya karya alwala.
Eh. Ko kuma su ce daga bayan hannu haka ba tafin hannu ba shi ma.
Yauwa, na'am, akwai ma magana a Malikiya in ta shigar ne ko ce kaza mace ta taɓa al'aurarta.
Eh.
Amma ala ayyi halin a makaran wannan ainihin mazhabin Ahlul a ainihin fatawa ta Sayyid Qa'id da kuma Imam Khomeini shine cewa ainihin taɓa al'aura baya karya alwala.
Mazhaba Ahlul Bait. Eh. Eh. Baya karya alwala.
Don haka za a yi yin alwala kafin a yi sallah din, kafin a yi wanka.
Haka, haka.
Idan aka yi alwala kaga an zo wanka ai za a taɓa al'aura, to kaga taɓa bai karya alwala ba kenan.
Eh. Haka ne.
Don haka za a iya yin alwalas sai a zo a yi wanka, ko kuma a fara yin wanka sai daga baya sai a zo a yi me, sai a zo a yi alwala ɗin, sannan kuma sai a je a ci gaba da ayyukan ibada.
Haka ne. Eh, alwala. Haka. Haka ne. To kamar yadda aka sharɗanta cewa wanka kafin a fara shi sai an kawar da duk wani najasa.
Na'am.
To da za a zaɓi a fara yin alwala ɗin kafin a yi wanka, shi ma yana da wannan sharaɗi ɗin kafin a yi alwala a gusar da duk wata najasa?
To ita alwala misali yanzu muƙaddara mutum yana da najasa a wani guri wanda ba gaɓa ce ta alwala ba, don haka alwala ba ta shafi wannan gurin ba.
Eh. Eh. Na'am. To.
Almuhimmu najasar da take a gurin da ake gaɓa ce ta alwala.
Eh.
Mun faɗi gaɓan alwala shine fuska, hannuwa, ƙafafuwa da kuma menene magabacin kai, gaba farkon kai kenan.
Na'am. Haka. Farkon ka. Eh.
Idan da najasa a ɗaya daga cikin wannan guraren to sai a kau da ita sai a yi alwala ɗin.
Mhm.
Amma inda najasa a wani wajen daban wanda ba gaban alwala ba to ba sharaɗi ba ne a ce, amma kuma sharaɗi kafin ka yi sallah kuma dole ne ka kau da wannan najasa ɗin.
A jiki. Sai an kawar da. To.
Domin kuma a cikin sharuɗan sallah akwai tsarki na jikin mutum da kuma tsarkin tufafin mutum.
Eh. Eh. Haka ne da wurin sallah.
Muƙaddara yanzu mutum da yana da tufafi mai najasa to zai iya zuwa ya alwala, mutuƙar ba cewa danshin ruwan nan zai zama na ya taɓa gurin, kaga kuma najasa za ta abin nan.
Eh. Za ta sauka kan jiki.
Amma in ya gama abin nan ɗinsa sai kuma najasa ta zo ta hau ko da gaba alwala ce, kaga menene sharaɗin da ya rage masa? Ba zai sallah ba sai ya kawar da ita wannan najasa ɗin.
Eh. Haka.
Hakanan shi ma wanka, shi kuma wanka da yake gaba ɗaya jiki gaban wanka ne.
Eh. Eh.
Wanka ana wanke ko ina ne A jiki, don haka sai a kau da najasa ɗin sai a yi wanka ɗin.
Na haka haka haka. Kafin a yi wanka. Aha, wannan haka yake. To misali ko da yake kamar yadda bayani da ya gabata, shi wanka baya ɗauke alwala. Wankan haila baya ɗauke alwala. Sawa'un an yi haddasul asgar kamar yadda bayani ya gabata a cikin wankan ko ba a yi ba. Amma da za a yi alwala kuma a zo a yi wanka a cikin wankan a yi haddasul asgar, to wancan alwala ta karye kenan. Ma'ana a yi abin da yake wajabta a alwala
Na'am, a cikin wanka.
a cikin wanka bayan an gabatar da alwala a farko, to ya wajabta kenan a sake yin alwala.
Ahan, barakallah.
Sabida
Wa shine wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Idan mace ta fara gabatar da alwala sai ta zo ta yi wanka, a cikin wankan sai kuma ta yi hadasi asghar, alhadathul asghar ya same ta, bawali ne, gayaɗi ne, wani abu hutu ne kamar yadda ake faɗa irin wannan da sauransu.
eh, eh, haka.
To a sannan me za ta yi?
Kaga kenan wannan alwala ta karye kenan.
Haka.
Don haka sai ta ƙarasa wankanta, ta ƙarasa wanka, to ba za ta yi yanzu hadasi akbar ya tashi, ya ɗauke, babu shi.
Haka. Haka ne.
Me ya rage mata idan za ta yi sallah?
Sai ta kau da hadasul asghar.
Sai ta yi alwala.
Haka ne.
Yauwa.
Allah ya saka da alkhairi. To shi ma wankan haila idan an yi shi a wannan mun gabatar da shi. Idan kuma ba a samu ruwan wanka ba misali, to yaya za a yi misali an ji tsoron kamar dai yadda bayani kusan an ɗan yi ishara bisa haka ɗin. To amma ya hukuncin zai kasance?
Na'am. Kaga mun yi bayanin cewa shi wannan wanka ɗin na haila baya ɗauke alwala.
Eh, eh, eh,
Idan an yi shi sai an yi alwala.
haka.
Kaga kenan abu guda biyu ne kenan. Kafin idan mace mai haila jininta ya ɗauke mata, kafin ta yi sallah sai ta yi abu guda biyu.
Eh, haka.
Sai ta yi wanka da alwala, saɓanin mai janaba.
Saɓanin mai janaba.
Don haka yanzu tana iya yiwa ta rasa ruwa.
Haka.
Idan ta rasa ruwa to kaga dole ne idan za ta yi taimama, za ta yi taimama guda biyu ce.
Eh, to
Taimama ta farko ta alwala ce, ko kuma ta wanda ta ga damar gabatarwa.
ta hadasul asghar. Haka ne.
Taimama ta biyu kuma ta wanka.
Ta wanka. To mata ita taimama duka tana ɗauke abu biyu.
Yauwa, ɗaya taimaman ta ɗauke hadasi ƙarami, ɗaya taimama.
Hadasi mai girma.
Dama a farkon karatun nan mun faɗa muka ce tsarki, abin da ake nufi da tsarki abu uku ne.
Eh,
Wannan tsarki akwai alwala, akwai wanka, akwai kuma taimama. Wannan ana ce mata at-taharatul badaliya.
ita taimama kenan.
Tsarki ne na maimako.
To,
Wato ba za a ƙa'ida wacce alwala wanda alwala ya kama shi zai yi alwala ne.
eh,
To idan babu ruwan da zai alwala ko kuma wani dalili ya sa da ruwan ba za a iya amfani da shi ba, to sai a koma a taimama maimako na ainihin amfani da ruwa ɗin.
eh, to, eh,
Haka nan wanka, idan wani dalili da shari'a ta yarda da shi wanda za mu faɗa a nan gaba idan Allah ya ara mana rayuwar,
haka,
shi ma wanka ɗin maimakonsa sai a yi taimama. To a nan ma yanzu wankan haila ya kama ta, ya ɗauke, haila ta ɗauke, za a yi wanka domin a shiga al'amura na ibada.
haka, haka,
Me ya kamata a yi? Sai ba a samu ruwa ba. Ba a samu ruwan nan ba sai a yi, idan rashin ruwan ya zamanto cewa ruwan kwata-kwata babu shi ne, ba za a yi yin alwala ba ballantana wanka.
haka,
Sai a yi menene? Sai a yi taimama ta alwala, a yi taimama ta wanka.
haka. Ko wani dalili ya sa ba za a taɓa ruwa ba.
Na'am. Idan kuma ya zamanto cewa an samu ainihin ruwan da zai isa a yi abu guda ɗaya.
Haka.
Misali ruwan ɗan kaɗan ne, ba za a iya yin wanka da shi ba sai alwala.
Eh,
A sannan me za a yi? Sai a yi alwala ɗin kawai.
to sai,
Sai a yi taimama maimakon wanka. Ko kuma ruwan a'a kawai zai isa ne a yi wanka.
sai ayi sallah. Eh,
Idan zai isa a yi wanka ne kawai sai a yi menene? To sai a yi wanka ɗin da ruwan. Idan aka gama sai a yi taimama maimakon alwala.
haka, haka,
Haka abin yake.
haka.
To don haka shine sannan ita taimama nan kamar yadda muka faɗa ba mu zo kanta ba, amma dai abin da za a lura wani lokacin za ka ga cewa idan ta yanayin halin tafiya ne da waye, za ka ga mutane da yawa ba su taɓa yin taimama ba a rayuwarsu.
Eh, eh, haka.
Wasu ma har suna ganin kawai suna karanta taimama ne, amma su ba su taɓa jarabtuwa da ainihin
Saboda an riga hankali ya tafi sai an rasa ruwa ake yin ta.
sai an rasa ruwa. Amma shi taimama ba wai sai an rasa ruwa ba ne. Za ta iya ga ruwan amma ba a da lafiya. Domin a makarantar Ahlul idan ya zamanto cewa in an yi alwala da wannan ruwan ko an yi wanka da wannan ruwan, za a iya ko ba a da lafiya, yin wanka da ruwan zai ƙara tsananin rashin lafiyar, ko zai sa rashin lafiyar ta ƙi warkewa da wuri,
Eh, haka. In aka taɓa ruwa ke.
ko zai sa a ji zafi sosai. To a sannan ba ma wai kada kai alwalar ba ne ko kada kai wankan ana baka shawara ba ne, ba ruksa ba ce a wannan lokacin.
Eh, haka.
Wajibi ya haramta ma ka yi.
Mm,
Domin addini bai yadda ka sanya kanka irin wannan. Wato addinin Musulunci abu ne mai sauƙi. Addinin Musulunci addini ne wanda yake son mutum ayyukan ibada ɗin nan kada a ƙuntata wa mutum.
Haka.
Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj.
Sahih.
A cikin addinin nan Allah bai sanya mana wani tsanani ba a cikinsa.
Haka.
Da haka a cikin fiqh muna da ƙa'idatul haraj, ƙa'idatu la haraj.
Haka. Haka.
La haraj, wannan la haraj ɗin kuma da ƙa'idatu nafiyul usr.
Mm.
Akwai usr, wato abin zai yiwu amma da wahala za a yi.
Haka. Eh. Haka.
Haraj kuma za a jefa mutum cikin la haula wala quwwata, a rasa cewa ba ma za a kasa ma yin abin bayan wahalar da za a sha.
In aka yi shi. Haka. Haka ne.
To don haka duk ɗaya daga cikin wannan in zai afku, to ba za a yi wankan ba.
Eh. Kuma a lokaci guda ba za a bar haƙƙin Ubangiji sabida
Kuma ba za a ce to yanzu shikenan tunda ba za a iya yin wankan ba, sakamakon ba za a iya taɓa ruwan ba, to shikenan bari a bari lokacin sallah ya wuce. Har ma muke faɗa a baya, idan ya zamanto cewa kai mutum lafiyarsa ƙalau, gashi bai sallah ba, amma lokacin sallah gashi zai fita.
eh. Eh.
Lokacin sallan nan da zai fita, idan da zai ce sai ya ɗauki ruwa ya yi alwala, to lokacin sallah zai fita. Don haka yin sallah akan lokacinta ya fi muhimmanci akan a ce sai an yi sallah tare da alwala, sai a yi taimama maimakon alwala din.
Sai. Mm.
Amma idan ya zamanto cewa yin taimama za a fi yin sauri har a zamanto an riski sallah ɗin lokacinta bai wuce ba.
Haka.
Amma idan ya zamanto cewa kuma taimama kuma in za a yi wani ɗan zanin ne shi ma, sai an ƙara kuma zuwa an yi fafutuka an nemi abin da za a yi, kamar wala Allah guraren da suka ci gaba, wanda watakila in an ce ka nemo ƙasa ɗin ko turɓa ko wani abu da ya dace a yi taimama da shi, watakila ya fi sauƙi a ce kai mutum ya fandan-fandan a ruwa sau nawa akan a ce a nemo ɗan abin da za a yi taimama da shi.
Eh. Ƙasa. Sai ka yi turɓayar ƙasa. Haka.
To kaga a nan kaga alwala kenan za a yi.
Yawa. Haka ne. Amma kamar mu wuraren mu ko ina ga turɓaya nan.
Amma kaman wajajen mu ai dama wannan taimama ai ko ina ɗin nan ba a da wata matsala.
Haka ne. Kamar dai misali yadda za mu iya bayarwa, misali a ce kamar za ka ga irin gidajen haya banɗaki guda ɗaya.
Na'am.
To ga mutum kuma abin da sai an bi layi, wani lokacin ma za ka ga wasu gidajen iyali su suke kama mutum abun nan ɗin lokacin wanka.
Haka ne.
To kuma gashi lokacin sallah zai fita.
Haka ne.
Lallai a wannan lokacin a yi taimama a yi sallah shine a maimakon a jira ace sai an yi wanka a yi.
Haka ne. Yauwa, kaga ya zamanto cewa to kaga kuma wannan idan zai zamanto cewa misali kaman a gidaje, kaman ana gidan haya misali, gidan mutane da yawa, mutum 10 ko akwai irin waɗannan ko fiye har 20, har mai sama da 20 ma ni na gani, 30 ma, ɗakunan kawai in ka shiga kaman ka je wani gari guda, ko ba haka ba ne?
Eh. Ƙwarai, ƙwarai. Haka. Subhanallah. Eh. Haka.
To kaga irin wannan, idan ainihin cewa cunkoso ko na shiga ban ɗaki ko waye, to kaga za a ba wai daga ya zamanto cewa ba za a iya samu ba, layi bai zo kan mutum ba.
Eh. Eh.
Idan da wata hanya da mutum zai bi ya iya yin wanka ɗin wanda kuma zai yiwu, misali ƙaddara akwai wasu da ake mutunci da su ko maƙota ne ko wasu abubuwa, za a iya zuwa ba tare da kuma an zubar da mutunci ba, ba tare da kuma wasu irin wani dai abu wanda zai jawo ƙasƙanci ga mutum ba.
Eh. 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 Sai shi ma wani abu ne. Eh.
To kaga babu laifi idan an iya neman wannan, to za a ɗan yi. To amma in ya zamanto cewa kuma tono ya zama tone-tone musamman da sauransu da kuma nauyi irin wannan da wani cin mutunci a wankan irin waɗannan abubuwa ɗin da yake yawanci al'amari ne na mata da irin wannan, in kuma zai janyo wani abu daban, to kaga sai a haƙura ɗin, sai a yi taimama ɗin domin kada dai a bari lokacin sallah ya fita.
Alfarma. Gulmace gulmace irin waɗannan. Eh. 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 Haka ne. Kada ya bari lokacin sallah ya fita da ba da wani uzuri ba a ce ya fa.
Na'am, yin sallah akan lokacinta ya fi muhimmanci akan sai an a ce sai an yi sallan nan da alwala da ruwa. Na haka in lokacin zai fita, to dan ya aka yi taimama, yin taimaman zai sa a yi da sauri a yi sallah a lokacinta, to abin da ya wajaba a yi a lokacin shine a yi taimama.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. To masu kallon mu za mu ɗan je hutun rabin lokaci in sha Allah. A biyo mu da wani.